Na farko, abin da wannan ke gaya mana, jama'a, mu ƙara shiri, wallahi alamomin tashin kiyama ne. Na biyu, akwai wani abu da ya faru a Kano, ina ga bai wuce jiya ba, wani abun tausayi da har a yanzu, har ga Allah, ji nake kamar a mafarki nake ga abun, kamar zan farka a bacci a ce mun wallahi ba da gaske ba ne, inda aka samu wasu mutane guda uku, ba zan ce bayin Allah ba, wasu mutane da ake zargin su uku ne suka shiga gidan wata baiwar Allah, Malama Fatimatu Abubakar, suka kashe ta da 'ya'yanta guda shida. Kisa kuma irin kisa na gilla, kuma ana a cikin jihar Kano, an ce a cikin anguwar Ɗorayi ko da Ciranci ko. Wannan yake bayyana maka tsakiyar gari ne, ba ma bayan gari ba, bare a ce ihun ka banza, a cikin gari ne. Har ga Allah na rasa ma wani irin bayani mutum zai iya a kai. Ɗazu nake ji ana hira da na samu wani saƙo da iyali na ke tukunna mini na Commissioner of Police na jihar Kano, wato CP Ibrahim Bakori, na cewa sun kama waɗannan mutane guda uku. Na farkon da ta kira sunansa da ake zargi, sunansa Umar, suna mai daraja, ya ji ya ɓata sunan. Da shi da abokanansa guda biyu, an je gidansa an samu wayan hannunta, wato mobile phone, a gidan da kuma jini a jikin kayansa. Kuma an ce ya ba da confessional statement, wato ya yi ikirari cewa shi ya yi da abokanansa guda biyu. Baya ga wannan, abin mamaki shine a bayanan da yake, da babansa da ita uwa ɗaya ne uba ɗaya. Da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko babu addini, fidirar ɗan adam ta sa masa son nasa. Uwa ɗaya uba ɗaya, da babansa da ita uwa ɗaya uba ɗaya, amma ya je ya halaka ta da abokanansa bisa ga zargi da ake yi, ya kuma kashe yara ƙanana guda shida, ɗaya bayan ɗaya guda shida suka kashe yara shida ƙanana. Na farko, abin da wannan ke gaya mana, jama'a, mu ƙara shiri, wallahi alamomin tashin kiyama ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi na Sahihul Adabil Mufrad yana cewa: la taqumu sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Wannan hadisi a cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi ne na 87. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi sallam ke cewa kiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya waye gari yana kashe makwabcinsa, yana kashe ɗan uwansa na jini, yana kuma kashe babansa. Kashe-kashe za su zama ruwan dare to the extent that ana samun ɗa yana iya kashe babansa da kansa da ganga. Wannan abu na farko shine alamar tashin kiyama ne. Wallahi tallahi kiyama ce take zuwa kusa da mu. Na biyu, muna aiki da wannan da jan hankalin jami'an tsaro cewa na farko muna yaba musu da aka kama waɗannan mutane guda uku wanda su ne prime suspects. Wannan is highly commendable, abu ne na a yaba musu, sun yi ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma haka ake buƙatan jami'an tsaro su zama, musamman 'yan sanda a nan deserve commendation na musamman. Allah ya saka musu da alkhairi. Na biyu, muna jan hankali na cewa irin wannan a gaggauta kai su kotu. Sannan kuma muna jan hankalin lalacewa mu ya kai matakin da a yanzu an kai su kotu, in dai suna da kuɗi, akwai lauyan da yake da'awar musulmi ne zai je kotu ya kare su. To bayan laifin da suka yi, irin wannan lauya da zai amince ya je, wallahi shine mai laifi na biyu. A wannan hali, in dai kana da tsoron Allah, ko duk duniya za a baka, ai ba za ka je kare mai wannan laifin ba, ko duk duniya za a baka. Waɗannan yara shida ƙanana, laifin me suka yi? Haƙƙin wa suka taɓa? Mutuna fa ayar: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alai wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, Suratul Nisa aya ta 93.
Wannan bayin Allah haka kawai an je an kashe yara ƙanana. A cikin su wataƙila wani yana so ya zama mahaddacin Ƙur'ani ne, don an ce sun je Islamiyya ne ma sun dawo break. Ƙarfe 11:30 suka da 12 a kashe su. Su sun ma je koyan addini ne. Wataƙila wani hobinsa ya zama makarancin Ƙur'ani. Wani kace wa kake so zama cikin Sudais yake so ya zama. Wani wa yake so ya zama? Medical doctor yake so ya zama. Ke me yake so ke zama? Ni ma likitan ke so in zama. Waɗannan dukka future ɗinsu an yi terminating. Kuma ka sawwara wannan uban nasu, mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, 'ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba, kuma har a yau ina jin raɗaɗin. Kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yaya ga uban da ya fita a gida, 'ya'yansa lafiya sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa? Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware 'ya'yanka shida da iyalinka, a ce a kanka ya faru. Don Allah tambayi kanka, in ba imani ba mutum ba sai hauka ba? Jama'a, ko fa kuliya ka shaƙu da ita, in ta mutu ko ta ɓata sai an girgiza ka. Kuliya ba bare ɗanka da memory zai zo maka, ya zo ya ce abba ne, a'a ta zo ta ce abba a makaranta an ba mu kaza. Duk waɗannan rana ɗaya, ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, duka a ɗebe maka su a cikin rasuwar da babu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wannan magidanci Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna akan girman wannan jarrabawa da ya masa. Allah ya sa shi ma aljanna ce makomarsa. ‘Yan uwansu na jini duka muna ta'aziyya gare su, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu. Duk alƙalin da aka yi wannan case gaba gare shi, don Allah ya tabbatar da an yi adalci, a tabbatar da an yi adalci. Kuma irin waɗannan cases da ake wani lokaci gaggawa a riƙa ba wa shugabanninmu shawari wai su yafe, gaskiya ba daidai ba ne. Ana ƙara sa su a cikin rikici ne, kuma ana ƙara buɗe ƙofar kashe mutane babu gaira babu dalili. Duk ƙasar da ake yafe kisan kai na ganganci, wannan ƙasa ba cika samun zaman lafiya a cikinta ba. Duk wanda ya zama ya yi rashin hankali, to a nuna akwai doka, kuma doka ta yi aiki a kansa. Mu sani haƙƙin hukuma fa mafi girma a Najeriya shine protection na lives and property da kuma welfare, kamar yadda ke constitution namu, section 14 subsection 2 article B. Wannan shine muhimmin aiki. So ala ayyi halin, in har jami'an tsaro sun kama waɗanda ake ga prime suspects, to yana da muhimmanci a sa ido a ga an hukunta su. Kuma wannan case saboda muhimmancinsa, dukkan al'umma mu sa ido mu ga yadda zai kare. Mu tuna fa akwai yarinyar da an kashe ta a Kano kusan shekara 4 da 'yan kai, wata yarinya fara karama. Har yau in ka kula case ɗin dai ban san ina ya kare ba. Sai a yi ta delay, a yi ta delay, a yi ta delay. Irin waɗannan cases ɗin, matuƙar an gama bincike, ya dace a ba su muhimmanci, a wata 3 a yi a kammala, a yi hukunci a kancinsu, saboda justice delayed is justice denied. Duk inda aka yi delaying adalci, to lalle ku akwai tsammanin wannan adalcin zai wahala a same shi. Idan mutum ya yi, to kar a ba shi kwanaki da yawa a duniya, a tabbatar daga an gama bincike an kore shubuha, to abin da doka ta ce a kan sai a yi hukunci. Amma wani sai ya laifin, sai a yi shekara 10 ba a gama hukuncin ba, musamman idan case ya je Supreme Court. Wani case ɗin sai ya shekaru yana jira, har a haka waɗanda abin ya shafa ma sun rasu, shike da fitintunu da yawa sun faru, amma manta da wancan. Banda wannan, ko jiyan nan akwai ɗan uwanmu, ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a ƙasar nan, Fadilatu Sheikh Dr. Aliyu Ibrahim, muna ce masa Almadani, yana Gombe. Shi ma haka akwai ɗansa Abdulaziz Aliyu Ibrahim, jiya aka shi ma kashe shi. Bisa ga labarin da na samu daga wajen 'yan uwa, na yi ta ƙoƙarin magana da mahaifin ban same shi ba, wajen sau biyar ina neman sa, Allah bai kaddara na yi ba, kuma na fahimci akwai jama'a da yawa. Makusanta sun ce yaronsa ne ma a ɗinki ya ɗauki almakashi ya soke shi, bisa ga labarin da muka samu. Kuma shi wanda aka soka ya rasu a cikin watannin nan ya yi aure. Na sati 3 da yin aurensa aka zo aka kashe shi. Wannan fa duka a Northern Najeriya ne. Wancan tsakanin mutum a ce ɗa na ɗan ɗan uwanki, Uwa ɗaya uba ɗaya zai kashe ki da 'ya'yanki guda shida. Wannan yaron da kuke tare da shi kuke sada, ɗauki almakashi ya kashe ka. Wannan ke bayyana mana fitinar da muke ciki a arewacin Najeriya. Mu kanmu matsala ne wa kanmu, ba wai wani a mu muke halaka kanmu gaba ɗaya da kanmu. Unfortunately, mu muke lalace. Wallahi muna yara ƙanana, sau ɗaya muka ji an ce an tsinci gawa a wani hanya daga Fantamin ka fita zuwa wani wuri can wajen anguwa da ake ce mata Bomala, wajen Malam Kuri. Gawa ɗaya aka samu, amma dukkan gari ya amsa, ana ta mamakin an samu gawar wani mutum, an ga alamar kamar an ɗaura hannunsa a kashe shi, aka kunce igiyar gasha ta hannunsa. Mamaki ake yi akan wannan. Muna ɗaliban primary school, har hutu aka bayar a makaranta saboda an samu gawar wani a cikin community ɗaya. To ka kwatanta da yau, rana ɗaya a shiga gari a Sokoto ne ko a Zamfara ne ko a Katsina, a kashe mutum 80, 100, bayan awa 24 wani abu faru kuma an manta an wuce. Haba jama'a, kuma a haka mu ce wai muna roƙon Allah ya mana rahama? Mu mun kama hanya wannan al'ummar tamu? Muna yaudaran kanmu? Muna haka al'ummar da ke neman gafara Allah haka take behaving? Ai mu matsalan arewa ba ma wai sai abokin gaba ya zo ya yaƙe mu ba, mu muke halakar da kanmu da kanmu. Society ya lalace, ba mai so a gaya masa gaskiya. Al'amari ya lalace, ba mai so a gaya masa gaskiya. Ta ina za mu ci gaba haka? Wannan society namu na arewa, kwatanta shekara 40 da yau ka ga yadda ya zama. Wallahi ba ka ɗauka shine society da ya zama haka ba. Society da ya tashi shekara 40, shekara 50, akwai kunya, akwai girmama na gaba, akwai riƙon amana, akwai adalci, akwai neman halal, akwai kare rayuka, akwai kunya, akwai zumunci, akwai sanin ya kamata, akwai jarinta. Duk wani abin da ka sani na nagarta, ba nesa ba, shekara 40, shekara 50 akwai shi a arewa. Aminci fa ya sa shekara 30 a arewa ana kwana a ƙofar gida a yi bacci. Ba a baccin ƙofar gida, ana zafi, kowa ya zo ya kwanta, sai an kira su ba a shiga gida. Yau wa yake tunanin wannan a mafiya yawan garuruwa? The same society. Allah ta'ala ya gyara mana al'amuranmu. Muna aiki da wannan dama na rasuwar shi Malam Abdulaziz Ali Ibrahim da ta'aziyya zuwa ga mahaifinsa Fadilatu Sheikh Dr. Ali Ibrahim Almadani, da Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa.